Yanda za ka samu wato USD dala sosai sosai. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Akwai da shi ni ne na kwaɗa da riska dage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce ka natsu ka saurara tun daga farko. So wannan bidiyo yana nuna cewa za ka iya samun wato dala 100 a nan take. Sannan ana buƙatar wato minimum withdraw ya kai wato aƙalla dala wato 200. So idan dai ka tara ya kai wato dala 200, za ka cire su zuwa wato wallet address naka na Bitcoin. So a yayin da ka je ka register, idan za ka yi upgrading na account ɗin, za ka je ka ɗauko wato Bitcoin address ne a wallet, a Trust Wallet ko kuma ta wallet na daban. So idan dai kai haka ka ɗauko ka yi wato upgrade, kai tsaye a duk lokacin da za ka yi wato withdraw, kai tsaye za ka cire ne ta wannan wallet address naka. So kafin mu ce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ka zabi all domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun daura. Nagode. So zan aje maka link din a ƙasan description. So inda kana danna link din zai kai ka sai ka yi wato register kamar yadda zan nuna muku. So abin da ake buƙata shine aikin da zaka yi, zaka dinga take survey, zaka dinga watch time a ciki. Sannan zaka yi zuwa wato in kana son ka samu wayansu wato dala din, zaka yi samun dala 1 a dala 10 ko sama da haka duk posting da ka je ka ɗauko link din posting wato a Facebook, ko kuma na link din story na Facebook, ko kuma wato link na bidiyo a Facebook. Idan ka zo ka yi submit, zaka ga successful, an baka wannan dollar kai tsaye zuwa wato account naka. So sai mu je mu fara aikin. So yanzu misali wannan shine link din da naka aje maka a ƙasan description. So bayan ka danna shi, kai tsaye zai kawo maka guri kamar haka. A yayin da ya kawo maka guri kamar haka, sai ka danna wato wannan alamar a na farko inda aka rubuta sign up. Inda kana danna sign up, zai searching da kai cewa gashi nan za a baka welcome bonus, gashi nan dala 50. So idan dai har kai sign up, za a baka dala 50. So yayin da ka zo nan gurin, za ka sa full name, misali za ka sa Aliyu Musa. So nan kuma za ka sa username, misali username za ka sa Aliyu misali 1234. So idan dai kai haka, kai tsaye nan za ka sa Gmail kamar yadda aka saba. So a yayin da ka zo nan wajen Gmail, za ka sa Gmail ɗinka, misali wannan shine Gmail ɗinmu. So bayan ka sa Gmail a nan gurin, za ka sa password, sai kai confirming. Inda kana confirming, za ka danna wato alamar sign up. So sai mu sa password don ku gani. So yayin da ka danna, zaka ga wato in ka danna sign up, zaka ga an baka successful, sai ka danna OK. Inda kana danna OK, zai kai ka cikin wato a dashboard kamar yadda kake gani. Gashi nan an baka wato dala 50, shine yana a daidai kuɗin Najeriya ya kama 21,000 da naira 20. So aikin da zaka yi a nan shine ana buƙatar ka gayyaci mutum 30. So bayan wannan kuma abin da zaka yi na farko shine duk wato danna click ɗaya idan kai, za a iya baka wato US dollar kamar guda biyu ko uku. So sannan za ka iya shiga nan wato offers, inda kana shiga offers za ka yi wato text survey. Sannan shi kuma nan post. Yanzu misali ka danna post ɗin nan, kana zuwa misali idan ya kawo ka zaɓi kamar haka, kaga an ce na farko za a baka wato dala 40. So idan dai har ka ɗauko ka danna wannan wato alamar Facebook ɗin, kana shiga zai kawo maka guri kamar haka. A nan gurin ana buƙatar ka je ka kwafo link na wani posting a Facebook. So misali ka shiga gurin link ɗin, sai ka yi free. So kana zuwa misali ka zo a Facebook ɗinka kamar haka ya buɗe. Inda yana buɗewa sai ka sami wato posting ko ma na waye ne za ka yi amfani da shi. So kana danna wannan alamar like like, sai ka danna wato copy link. So da ka danna copy link kamar yadda kake gani, zaka zo nan gurin inda kana zuwa za ka yi pasting ɗin wannan link ɗin da ka kwafo, sai ka danna wato alamar submit post. So kana danna, gashi an ce maka successful. So yanzu sai mu koma mu ga abin da suka ba mu a wannan posting ɗin da muka yi. So yanzu za ka koma kan wato wallet naka. So yanda kana zuwa kana duba, za ka iya samun cewa kuɗin ka sun ƙaru. So yanzu za mu yi refresh mu gani. A so kamar yadda kake gani, zaka ga wato kuɗinka suna ƙaruwa ne a nan gurin. Abin da zaka yi nan, gashi nan inda aka rubuta upgrade payment method. So ana buƙatar ka sanya hanyar da za a dinga biyan ka kuɗi idan har ka kai matakin biya. So a nan shine abin da zaka yi, zaka danna upgrade payment method ɗin nan. So in kana da wato PayPal account, zaka yi amfani da shi. Idan kuma baka da PayPal account, zaka danna alamar PayPal account. So in kana da wato Bitcoin ne, gashi nan, kuma Ethereum ne zaka ɗauko to. So yanzu mu za mu yi amfani wato da Bitcoin. So kana danna Bitcoin, gashi nan a nan an ce ka sa address na Bitcoin. So yanzu misali za mu je wato Trust Wallet, sai mu ɗauko a Bitcoin address namu don mu je mu yi pasting ku gani, mu yi upgrade. So yanzu in ka shigo wato Trust Wallet, kai tsaye ga Bitcoin ɗin mu nan a nan gurin. Inda kana zuwa kai copy link, sai ka koma kai minimize, ka koma cikin wato wannan website ɗin. Inda kana zuwa kai pasting, ka danna upgrade payment details. So bari ku gani, an ce successful, sai ka danna OK. Inda kana danna OK, kai tsaye zai dawo da kai nan baya. Abin da zaka dinga yi shine kamar nan gurin inda aka rubuta Earn and now using offer center. So da ka danna shi kai tsaye za a baka wato videos. Duk bidiyon da ka kalla, gashi nan kamar yadda kuke gani, za a baka wato dala. Yanzu wannan bidiyon ka kalla, za a baka dala 3 da cent 13. So shine a kuɗin Najeriya kama 1,300 da naira 15. So abin da za ka yi a nan kuma, bayan ka yi kallo an ka tara kuɗi sosai sosai, so idan ka zo za ka yi wato withdraw money, za ka danna withdraw money kamar yadda kake gani. So ana buƙatar wannan current balance ɗin ya wannan blue din ya kai nan karke. Ana son ka tara wato US dollar guda 200 kenan, sai ka withdraw kai tsaye. So yanzu mu ba mu riga mun tara ba. So yanzu abin da za mu yi shine za mu so bayan ka haka, abin da ake buƙata kuma, ana bukatan ka gayyaci mutane sosai sosai. So idan ka gayyaci mutane, kaga nan da nan zaka tara abin da baka tsammani. So yanzu sai mu za mu nuna muku abin da muka tara a wato main account namu. So yanzu sai mu je mu yi wato login a wancan account namu don ku ga abin da muka tara. So ana bukatan mu gayyaci mutum akalla 30 ne kawai, sannan mu withdraw kai tsaye, ba wani bata lokaci. So withdraw din farko idan kai, shikenan. So idan dai har ka zo zaka withdraw na biyu, ko da dala 5 ne ka tara, nan take zaka iya cire su. So sai mu je mu nuna muku main account namu ku gani. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun yi wato login a cikin wannan account namu. So kun ga current balance namu nan kamar yadda kuke gani, gashi nan muna da US dollar 200 har da takwas da cent biyar. So shine ya kama kuɗin Najeriya naira 87,654. So idan kana son ka yi withdraw kai tsaye, zaka danna withdraw money. So inda kana zuwa, za a ce transfer money immediately. So da ka danna shi kai tsaye, za a ce checking the number of referrals. So abin da ake buƙata, za su yi checking guda mutum nawa ka gayyata. So mun gode, mun gode, kasance da mu a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. Sai mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna min like. Nagode.